Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Ina nan lafiya na kalau kak nake. Na gode wa Allah, alhamdulillahi wa shukura. La yukallifu Allahu bi nafsa illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usri yusra. Akwai fatawoyin da nake so in bada shi yau, amma kafin nan akwai alkawarin da na daɗe na ɗauka. Da yardan Allah komai sai da lokacinsa. To lokaci ina ga insha Allahu dai muna nema ga gun Allah lokaci kamar yayi. Ɗan uwana na garin Jos, kai da mutanenka, na muku alkawari. To Allah kuma ya zo ya sa tsakaninmu da kuma ba nisa sosai. To kaga ya kamata in je in cika alkawari ka ganni in ganka. Saboda ka yi min alkawari kuma na san ɗan halak ne kai. To sai sa zan je in ganka ka ganni. In Allah ya yarda. In akwai wayansu daga ciki wanda suna so su gani, ni dai zan zama baƙon ɗan uwana wannan. In akwai, ni ɗan uwan baƙona wannan ne. In babu wanda yake so ya ganni wa, ni dai baƙon ɗan uwana wannan ne. Ba na son kira suna. Wannan ana kiran shi kan ɓarawo da Hausa. Mu muna kiran shi ce bana galishi. Wannan da Suratul Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu da wannan. Da gida zan gaya maka abun da yanzu ina so in ka samu ka gwada. Kamar za ka je ka nemo abu a gun mutum, kana gani ba zai yi ba. Ka nemo wannan busasshen shi ka daka. Idan ya zamo gari, ka ɗauki a hannunka. Sai ka ringa cewa inna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 33. Ka tofa jiki sai ka ga abun da kake so ka samu a gun wani mutum. Ka sa wuta sai ka yi hayaƙi. In hayaƙin ya ƙare, wutan da ka yi hayaƙi da shi, ka nemi ruwan zafi ka kashe wutan da shi. Gawayin ka tona rami ka binne. Ka kira mai shi a waya ko ka je ka same shi. Za ka ga ikon Allah. Ka gane? Ina gaishe da amini na Sanusi Anu Sanusi, ɗan halak ne. Wallahi ɗan halak ne. Na daɗe ma ban ga mutumin kirki irin shi. Ban ce babu ba fa. Amma gaskiya ya bani mamaki. Ni kuma ni ma ina so in bashi mamaki. To kaga yanzu game ne tsakanina da kai. Insha Allah. Kan ɓarawo har yanzu yana raba abu kamar abu biyu. Kai ko abu huɗu ne yana rabawa. Wannan. Mene abu biyu ko abu huɗu? Mutum biyu sun haɗe kai, munafurci na aikinsu. Ko kuma mutum ya zo yana dabanka, ko kuma mutum ya zo yana sata, ko kuma mutum da mutum wanda suna tare ba ka so. Yana rabawa. Amma sai dai abu guda ɗaya. Wayanda za ka zo ka raba, ka tabbatar ka san su, ka san me suke ci, ka san me suke yi. Don idan baka, in har akwai abu ɗaya wanda sun taɓa amfani da shi, in ka yi kanka zai koma. Kaga duk abun da zan gaya dalla dalla zan faɗa ma. Idan har mai shi ya taɓa cin dodon koɗi yayi, ka san dodon koɗi ana zaro shi sai a gasa. Yara da muna ci, almajirai muna ci. In mai shi ya taɓa cin dodon koɗi, idan ka yi mishi wannan, kai ne da abun, kai ne da iyalinka ko kai ne da ɗan uwanka za ku rabu har abada. In mai shi bai ci dodon koɗi ba, in kai tiko tak. Ko kuma mijinki yana biye-biye, ko kuma mijinki kina shakka yana tare da wacce wanda ba a ɗaura aure a tsakaninsu ba. Ban ce kishiyanki ba fa. To.
Ko kuma ban ce 'yar mutane wanda baka biya sadaki ba fa. In ka yi wa kanka, saboda wannan in ka yi shi zai yi da yardan Allah. Wannan ake kira tiko da kuka ce kun fayakun. Za ka daka ne. In ka daka shi ya yi laushi, ya yi laushi sosai. Za ka shiga cikin Suratul Zari. In ka karanta Suratul Zari, in ka zo wa yuhibbuta limala hubban jamal, shi za ka rubuta so 14. Ba ka wannan kuma ka riga ka daka, sai ka nema ruwan rubutun ka yayyafa a kai garin wannan ɗin, sai ka shanya. In ya bushe, abin da kake so ka faɗa kawai, ka sa wuta ka yi hayaƙi. Kana gama hayaƙi, za ka yi idonka cika da hawaye. Kar ka goge, ka bari hawayen ya bushe da kansa. In ka so ka wanke fuskanka, za ka ga ikon Allah. Kai da kanka za ka yi mamaki. Ɗaya ba? Na biyu, wanda yake ciwon baya, in kana ji na yanzu, ka tashi ka gwada. Sannan za ka daka ya yi gari, ka tankaɗe shi, ka sake daka ka tankaɗe, sai ka nemo man kaɗanya, ka kwaɓa da man kaɗanya, ko kuma targaɗe ne, ko kuma ciwon naman jiki ko ciwon jijiyoyi, ka shafa duk jikinka. Idan ka shafa ka gama, ka nemo bargo sai ka rufu da shi kaman awa 1. In awa ɗayan ya cika, ka fito, sai ka duba jikinka, da ka duka ya cika da gumi. Wannan wurin da yake ma ciwo, daga nan ma za ka ji ya fara sauka. Ban ce tsofon karaya ba fa. To, na gaba, ko da yake na mallaka ne, kamar kana wuri baka da farin jini, kana so ka yi farin jini a wuri, ko kuma kana wuri an kowa ya tsane ka, an haɗe ma kai, an barka a ware kamar saniyan ware, ko kuma kana cikin gida an miyar da kai shashasha, wayanda ya kamata suna ƙasa da kai su ne a sama da kai, ko kuma kana gun aiki, wayanda ya kamata suna ƙasa da kai su aka ɗauka an barka. Amma ban ce ka je ka gyara ka ce wane yana matsayi kaza a sauke ni a ɗaura ni, ban gaya maka haka ba fa. Don babu abin da wayansu mutane ba za su yi ba. Shi yasa ba da fatoyin daga baya na zo na ce ma wayansu a ciki ba zan zo na bada ba. To na kuma na karance duniyan ne, matsaloli ire-iren wannan ba iyaka. Ka gani? Amma bari in tsallake wannan. Mai son aure, dan wani zai yi, na sani. Wani zai iya yi wa ogansu kwata-kwata ma. A cire ogansu kwata-kwata a sashi, na san za su yi. Ogan kuma ka duba wahalan da sha kafin ka dawo ya riga ka kan kujera. Kafin ka dawo ka san me ya yi aka ba shi kujera, ka san wani adalci ne da shi, da wani ɗaukaka ne da shi aka ba shi wannan kujera. Ka je ka mishi kuma zai fita, in bai fita ba jinya zai fitar da shi. In ba a sauke shi ba jinya zai cire shi, sai da saka ba shi nashi, shi kan bare koma kan wannan kujerar. Sai sa nake cewa ba faɗa da malami shine problem din ba fa, abin da zai biyo baya shine bala'i. Saboda duk wanda Allah ya bawa ya bashi, wanda bai bawa ba ma ya bashi, shi a tunanin shi ba a bashi ba, ba wanda Allah baya bawa. Numfashin da kake yi da kake gani, babu bayar wanda ya kai shi. Ko yunwa ko ƙishirwa, ba damuwa. Damuwa pressure, babu damuwa, numfashin da shine problem. Ka gwada tsayar da shi ka gani. Wajen numfashin kawai kamata ka zauna kana gode wa Allah. In kai kuma mai imani ne.